Wal awwal wal akhir sufar ta buya. Shehu, na yi rantsuwa ba zan maka karya ba. An shiga an tara gumaka a gidaje ba, ana ta bibiyarsa ana ba su kuɗaɗe ba. Shehu, wanda ya yi muku haka ba mu yafe mai ba. Kun ce ku ne, mun ce kuma an zage mu. Duk inda muka yi muradi sai sun kore mu. Mun kirayi sunan ka muradi suna jin mu. Daga mun bar ku su karyata muku zancen mu. Ya Maulana, ku yi mana ba dan mun kai ba, dan da yawa ɗan uwa suna mana ba mu so ba. Mun yabe ku shehu tun ba ma mu yi wayo ba. Duk ɗan faida ba zai yi yabo dan suna ba. An bar lamarin Allah, shehu, kuna kallo. An kama wani ku, shehu, ku ne kuka kullo. In kai magana da talisi tai muka gwado a cikin mu mi ta jifan kanmu, abin yayi sauri. Kana neman Allah, dan uwanka yana nema. Abin nufin guda ɗaya ne, Allah mai girma. Amma ana ta cutar da irin baya noma. Damunar mu ta zo, kaka ta tsotse ta. An yi asara bi dan Allah mana bayi. Wanda nake kun sani, ku canza mana sauyi. Miya da isar annabi, zafin mu zuwa sanyi. Wanda bai da ƙarfi mu taya sai zam yayi. A gani na manzon Allah za ya ji kukan mu, bare in muka zo gurin sa bai ce mana babu. Ya haƙiƙanin Adamu, ya na saman Isa, ka laddafa wa ‘yan uwa mu daina biye kuwa. A nan zan huta, afuwan ba gajiya.